Leƙa da ɗaya idan. Sa ya tsaki a cikin nan. Kuma zaro ki saka.
Muje, muje. Ai na yau ne. Muje, muje, muje.
Eh?
Na yau ne.
Me?
Wannan.
Eh.
Muje, muje, action.
Go, riƙe min nan.
Hakuri.
Muje, muje da Allah.
Da Allah ka ji.
Ina gaya miki dan sai su kwakwale wa mutum ido.
Insha Allahu ba wanda zai ji.
Ta.
Yawa.
Ko kuma kina ko su ciri ɗaya. Dan ba ruwana.
Sai an jima.
Za ki ce masa me za su shara. Wani waje ma. Muje, action.
Dan wallahi ina
A Malama Habiba, wato na zo ne saboda haƙƙin maƙwabtaka. Na ga ya kamata kin yi wani abin da bai dace ba a mahangar shari'ar musulunci. Na ce bara na zo har gida na nasihantar da ke, wataƙila ni da ke ko za mu samu shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Malami ba, wato abin da ke faruwa har kullum wanda ya ga mummunan abu yana gyarawa ne da bakinsa ko da hannunsa ko kuma ya kyamaci abin a cikin zuciyarsa idan ba zai iya ba. Kuma kakarki Hajiya Gude, Fulani irin kyau, wanda kika gaje ta da wannan zungureren hancin, wallahi al'azimu kyanta ya taimaka ne wajen ɗabbaka shari'ar musulunci. Ba abubuwa da kike ba irin wannan. Wato abin da ya faru dai kan na jaki da nisa. Ganin idona kuma an gaya mu. Tinkis tinkis takanis ta Kano rannan daga kin wuce ina tsangaya ƙarƙashin turmin dakan talawa allo muna darasu da yara. Kika je gidan malamin mata. Dan Allah, malamin mata me zai miki? Idan ka yarda da Allah, wahala ta ƙare. Yarda da Allah maganin wayyo Allah. Idan haka ki yarda da Allah, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ki riƙo da ainihin igiyar Allah da ƙarfi. Wallahi kar ku rarraba. Idan kika tsaya kina ganin wani zai miki, yau ina manyan gumaka da aka yi a Ka'aba, su Lata da Uzza da su Manata Salisatul Uhra da su Hubal, ai ba su wadatar da kowa komai ba. Don haka malamin mata la yusmin wa la yughni min ju'in, ba zai ainihin sanya ki ki samu kitse ba, ana ki samu maiƙo ko romo ba, kuma ba zai ainihin wadatar da ke daga yunwar da kike nema ba. Don haka ki tsaya wa Allah subhanahu wata'ala ƙigara wandara gagara ƙwaljal tilo gwani na Muhammadun Rasulillahi, Allah kenan. Don haka da wannan zungureren hancin da kyan nan naki, da Allah ki taimaka wa addinin Allah. Malamin mata ba na son na ga kina zuwa gurinsa. Wannan shine abin da ya kawo ni, Hajiya Habiba.
To, malam, na ji na gode. Amma ina son tambaye ka, wa ya gaya maka? Yanzu shi kenan dama abin da ake faɗa kenan, an daina kiwon dabba, yanzu mutum ake kiwo, shine wannan. To wai in tambaye ka, ina ruwana da kai? Me hadina da kai? Eh? Me hadina da kai? Kai ni ba bari ka ji in gaya maka. Ni ka gani akan neman duniya ba wanda ya isa ya tunkare ne ce zai gaya min magana. Eh? Ina ganin ka ne kana gani na. Me hadina da kai, malam? Kai shikenan kana malami shine zaka zo ka tinkare ni ka ce zaka min wazi? To bana son wazin ka. Ka riƙe wazin ka. Kai wazin ka wani wuri. Gidan da ake ce ina zuwa gidan malamin mata ne ko malamin wa, na je. Zuwan kaina ne, ba wanda ya isa ya hana ni. Duniya nake nema kuma ba wanda ya isa ya hana ni neman duniya. Kai kaga, ka tafi ka bar mun ƙofar gidan nan. In ba haka ba na rantse da Allah sai na shuka ma rashin mutuncin da ba za ka taba daukawa ba. Kuma wallahi in na kulla ma wani sharrin ba za ka taɓa fita ba. Kana ji na? Ba abin da ya dame ka da ni. Ina magana kana zuba min ido, ka tafi ka bar mun ƙofar gida.
To Habiba, zan barki dan Allah saboda sharrin ku, innahu min kaidukunna inna kaidukunna azim, inji Allah.
Ai shi ya sa ma ne ma wa'azi ne ce maka akan cewa ka tafi ka bar mun ƙofar gida.
Ki sani cewa
wallahi ihu sai ka gudu da kafanka.
Morewa rayuwa addini, Habiba. Sannan kuma morewa kowace irin soyayya ce shine a yi aure. Daradaran idanuwan nan da zungureren hancin nan ki dage ki kai shi gidan miji.
Wadda jama'a ku zo!
Ba sai kin kira ku, ai mutane sun san ni liman ne rati.
Ka tafi.
Allah ya tsare.
Ka tafi.
Ga kyau har kyau amma hanci zai tafi jahannama.
Akwai wanda ya isa zo ya ce zai yi min wa'azi? Kai ka ajiye ni? Gidan haya nake, ba kai kake biya min kuɗin hayan ba. Yawwa, ni nake biyan kuɗin haya na. Kuma ka isa ka zo ka tare ni a cikin gida?
Sannu in kana sa mutane aljanna ba sai ka daina sa su ba, in kai ne mai sawa aljannan, kai baka isa ba wallahi. Kai ka isa, sai in shiga aljannan ma kana nan, kai mai zuwa kai mun wa'azi.
Malam, gashi nan. Na kawo rigar yadda ka buƙata.
Yawwa, kai, amma ke kina da ƙoƙari gaskiya, kin matsa ki samu haihuwan nan.
A'a. Malam, rigarsa ai daman ba za ta yi wahala ba, ai biyan buƙata ya fi dogon buri, malam.
To kuma sanda kika ɗauko bai sani ba?
Baya nan ma na ɗauko. Baya nan.
To kuma yanzu da kika yi magana, kin san kwana zaki ai ko?
Eh, haka ne fa, na gaya mai, na ce mai zan je in duba babanmu, to sai an jima kaɗan sai in kira shi in ce jikin ya tsanani, a nan zan kwana.
To shi kenan, ba komai. Ai za a yi nasara.
Allah ya sa.
Ai ana kanta. To amma dai suna da sharaɗi, su aljanun nan ba sa son surutu.
A ni na sani. Ni na sani.
Ba sa son Duk yadda kike da mutum kake gaya masa.
Insha Allah.
Ba sa son gulma.
Ai harkar sirri sai sirri.
Wallahi kina da ƙoƙari. Kai, amma ba fa za a gama komai yanzu insha Allah.
Malam, salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam. Sannu, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. Malam, Allah ya yi zuwa na.
Yau muka yi da ke?
To ai dama malam ni baka bani date ba.
Na?
Eh, baka ban date ba.
Ga.
Eh. Cewa kai in komai ya zama normal na taho, shine yau kuma na ga I am okay, shi nace to bari na zo.
Allah sarki. Ke ma kwanan zaki?
Eh, kamar yaya? Aikin gunki ta ko?
A'a, ya haƙuri malam.
Na ce gunki ta zo?
Ya haƙuri.
Kike tambayar ta mun, ban ce ki mun magana ba. Ke da kike tambayar ta, ke kika aiko ta zo?
Ya haƙuri.
Aikin ku ɗaya? A banza kun ɓata musu rai ma aljanin. Duk gaba ɗaya sun ce ba wanda za a yi wa aikin yau. Sai dai ku zo ɗaya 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 bayan ɗaya.
Na shiga uku. Malam, ka yi mana haka?
Eh mana.
To malam, rigar mijin nawa barin ta zan.
Ke dan iyayen ki, ke wace ke yar iska ce ne ko ne? Wace iri ce ke ne me?
Ya haƙuri malam.
Me abin nan? Ke kuma magana me kike ba na gaya muku ba?
Malam, yanzu magana aiki na da kace na dawo zaka zo kai min aiki, maganan Abuja nan fa.
Ake shi yasa kika ki albarka. Duk wacce take son mata aiki, wallahi tallahi in dai kuna da surutun bala'i, wallahi tallahi zan ki sauraron ku. Wace magana ce wannan? Kuma dole sai kun yi gulma. Ke kina tambayar ta, ke kuma sirrinmu da muke da ke kina gaya mata. Ku za ku yi aikin kowaye? Wace ba wani bala'i ne wannan ne? Aikin ku ke kina da surutun bala'i. Shi yasa ba za ki yi nasara ba. Abin da ya kawo ki daban, abin da ya kawo ta daban. Kowa so yake sai kun yi haɗa kun yi gwaran zance.
Yanzu malam, duk tulin kuɗin da na baka ka buɗe bakinka ka ce ba zan nasara ba, to a ban kuɗi na an ba zan nasara ba. Kai da bakinka ka dinga lalata min aiki.
Ni na ci kuɗin? Ni na ci kuɗin, ba aljanu ne suka ci ba. Tunda ke haka za ki surutun bala'i.
To na daina, na ni daga yanzu ma in zan zo ma ai na liƙe bakina daga alaba mu alkhairi.
To ku je ɗaya bayan ɗaya ku je. Tafi da rigar, jiki. Ga ki bi ta ke ma. In ba za ku zo ɗaya bayan ɗaya ba ku ba aikin. Ko akwai wacce na gayyata, ke ma tashi ki bi ta. Ba kin san hanya Abuja ba, ki je ki kai kanki. Tashi ku tafi ɗaya bayan ɗaya ku je. Aiki ba zai yiwu ba yau. Ba zan ba. Idan ban ɗuɗɗura ku ki tashi ku fita ke. Ha. Tunda ku ba kwa gajiya.
Malam, yaushe?
Ban sani ba.
Allah shi gafarta
Ku ba kwa gajiya yanzu da ta aka ki zauna a tafarkin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ki aure dan rayi sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallam, wallahi akan magi sai ki zazzagi uban mijinki. Akan gishiri ko wata sai ta ƙi yin girki. Jarababbu kawai. Wallahi wata akan magi sai ta tsine wa mijinta. Amma gashi nan a banza akan yawo, yawon Abuja, yawon Wari, yawon Asaba, duk gashi nan jikin ku duk ya canza. Kun yi kikikikikikibin jiki. Kowane gardi ya zo ya ko gajiya ba kwa yi, ku yaɓi wancan, ku yaɓi wannan, ku ɗauki nauyin wancan, ku ɗauki nauyin wannan, wallahi sai kun je kun ɗauki, wallahi wallahi wanda zai je.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata kenan, malamin mata.
Tun da nake yin aiki, ban taɓa yin aikin da aljanu suka yi fushi ba irin aikinki.
Yi haƙuri.
Ni za ki baiwa haƙuri?
Sai da aka gaya muku aka ce ga tsarin da za ku yi. Saboda kunnen ku irin kunne ne irin na kwangirin jirgi.
Malamin mata.
Har kike mata tambaye tambaye, me ta zo yi, wa ya kawo ta, ina ruwanki, ke zaki aikin? Har kika sa aljanu suka yi fushi yanzu. Sun ce ba za su yi aikin naki ba. An ɗauko abu rimi rimi, za ki samu abin da kike so, kika ruguza kanki.
Dan Allah ka yi haƙuri, ai shi yasa na tashi na zo da kaina na ce bari in zo in baka haƙuri, dan Allah ka gafarce ni. A taya ni ba su haƙuri. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Wallahi in dai haka za ku yi a rayuwarku ta duniya, wallahi za ku daɗe a haka. Ai ta neman nasara, nasara ta ki samuwa.
Malamin mata mu ƙaurace shi.
Yanzu za mu gani, za mu lallaɓe su mu gani ko za su yi aikin naki. Tashi tsaye.
Malamin mata.
In tashi ne?
Ki tashi, yau ba za ki tashi ba?
Yi haƙuri, zan
To kuma?
Malamin mata
Kike ja in ja?
Yi haƙuri, na tashi.
Kalli yamma. Kalli gabas. Juya ki kalli nan. Juya ki kalli nan inda kike.
Ku gane shi.
To zauna.
Malamin mata mu
Har kike wani iya yi?
Yi haƙuri. Yi haƙuri.
In ba da hakan ba ta ya za su yi, ba sai sun ga abin da suke zo ba sannan aikin zai yiwu? Ni na ce ki tashi?
Yi haƙuri.
Dama abin da yasa suka ce ki tashi saboda su gani inda akwai abin da za su yi.
To.
Sun ga alamun cewar inda abin da ake da buƙata kuma sun gani akwai.
To.
Ina za ki samo mun kan bakin kare?
Eh?
Iye.
Kan bakin me?
Kan bakin kare.
Malam, ina zan samo shi? Ai wannan ba aiki na ba ne, sai dai kawai ni dai duk wani abin da kace in kawo za a yi, zan kawo. Ba wani matsala ba ne ba. Amma magana ni in kawo ko in je in yi abba. Malam ai.
Wallahi ki iya bakinki.
To.
Babu ruwanki ki zo gidan nan ki ga wata ko ki ga wani ki riƙa bincike bincike.
Insha Allah. Zan kiyaye. Ya haƙuri.
Leƙa nan mu gani. Sa ɗaya idan ki leƙa.
Mata ku gane shi.
Sa babban yatsan ki a ciki.
Malamin mata mu ƙaurace shi.
Sa mana. Saka ɗayan. Ki saka ɗayan. Mu ga ɗayan.
Aish!
Mu ga ɗayan. Yi haka. Saka a ciki. Billahi lazi zan kife ki da mari.
Yi haƙuri.
Dan iskanci kawai. Aikin muna aiki kina mana iskanci?
Yi haƙuri.
Ko ba kya so aikin naki yayu?
Ina so.
Samun yatsunki a nan. Tsaye da su haka.
Malamin mata.
Kawo hannunki. Yi haka da hannunki. Matso. Aikinki zai yiwu.
To alhamdulillah, alhamdulillah malam, dan Allah ka taimaka.
Aikinki ba dai so kike ba duk wanda kika kalla ya baki kuɗi?
Shi nake so.
Iye?
Duk wanda na kalla da ido na ya bani kuɗi.
Ba shi ba ne ba tunaninki?
Shi kenan. In na samu haka shi kenan hankali na ya kwanta. A taimaka.
To.
Yawwa.
Amma idan kana da kyau an ce ka hada da wanka.
To malam, in ba dan haka ba me zai kawo ni?
Irin wannan shigar da kuke kasiyatin ariyatin. Ko? Wanda Allah ya tsine wa mai sawa.
Wannan ɗin kuma.
Kwarai kuwa. Billahi lazi. Yau saboda zaki bani wani abu sai ki gaya miki gaskiya? Wannan kayan da kike ganin su, billahi lazi, wannan kayan da kike ganin su irin kaya ne na rashin mutunci. Ko ina jikinki ina ne bai nuna ba. Ƙarya zan miki? Sai in baki labarin ki gaba ɗaya ranka ta kaf.
Malam, wannan kaya ai na baza capacity ne.
Ke capacity kike so? Ba kya tunanin lahira ko? Ke biki ga yadda kike ba? Tanzila.
To malam, Allah na tuba, in ba da hakan ba ai mutum ba zai samu.
To ai ba komai. Wallahi ba komai. Ku aikata abin da kuke so a sannu kuma za ku ga abin da ba kwa so. Mu ina ruwan mu? Mu dai ba ku ba mu ba.
Allah na tuba, ni ai Nake nema na samu duniya.
To za ki same ta ko in dai duniya ce, ko kuwa? Kuma aikin sa ba wani abu dawwamamme, ko akwai?
Malam, ba dai za ka yi min aiki ba?
Ko akwai wani abu dawwamamme na gaya miki dan iyayenki?
Babu.
Tun kafin a haife ki ake bariki a ƙasar nan. Kin taɓa ganin an ce wata ga gidan wata mashahuriyar 'yar bariki 'yar iska? Ko kin taɓa gani?
To yanzu malam, wai ni wa'azi za ka yi min aiki fa na zo ka yi min, amma ka sa ni gaba kana ta min wa'azi.
Kuma dan zan saki ban kuɗi sai in ki faɗa miki gaskiya? Ba ta kika kuɗi kike so ba?
Malam, dan Allah ne a taimaka a min aiki.
Yanzu duk waye zai ganki a haka bai tsaya ba ya yi ɗauke.
Ni abin da nake so kenan, a gani a tsaya a bani kuɗi.
To shi za ki same su in dai kuɗi ne. In dai duniya ce za ku same ta.
Ni shi nake so dama.
Ai ba komai.
Nake so ai dama sai an samu duniya ake neman lafiya.
To tashi 'yan duniya ki je. Ki je jibi ki dawo.
To.
'Yan duniya.
Na gode malam.
Yau
Na gode, Allah ya saka da alkhairi, sai na zo jibin. Bismillah.
In dai duniya ce za a same ta.
To malam, mu dai ba duniyan muke nema ba.
A je A ta je a je a je a bada kai bori ya hau ba.
Ba komai.
In dai za a bada kai bori zai hau, to wallahi wata ran na kada zai kai mutum kas. Aikin kawai. Kowa kuɗi, kowa kuɗi. Ba ga yaran ba, ba ga manyan ba, ba ga tsofaffin ba. Kowa so yake sai yayi kuɗi. Saboda masifa, shi yasa da aka shiga cikin wani hali, aka shiga ni yasu, aka shiga cikin halin wash.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Muna kira ga shugabanninmu.
Akan batun zaluncin da aka mana, yanzu haka za mu zauna a ƙasar nan?
Yanzu haka za a mana.
In ko haka za a ci gaba, wallahi tallahi babu inda za a je.
Kawai sai a bamu muna yawo da akwatuna a gari kamar mahaukata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka ya daɗe, wannan bayan Allah da kake gani abin a tausaya musu ne, abin a jimanta musu. Na same su suna kuka saboda irin zaluncin da aka yi musu. Sun je sun biya kuɗin biza a hannun 'yan walawala, a hannun 'yan tare. Don haka wannan kamfani mai suna Rakwashan Traveling and Tours, nan shine za ku yi bizar ku cikin kwanciyar hankali, ba je kaka dawo.
Bayan wannan, Rakwashan Traveling and Tourism suna da wani abu na ban mamaki, domin su kaɗai ne suke tarairayar fasinjojinsu kamar kwai a faranti, ba sa so ya fashe.
So wannan kamfani mai albarka, sakamakon samu kai a hannun 'yan tsari da suka cuce ku, wannan kamfani ya zabtare muku rabin kuɗi da kuka shiga cikin wannan mutane. Masha Allah.
Kai jama'a, wannan kamfani ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri.
Ba abin da za mu ce mu wannan kamfani sai dai godiya, sai dai Allah ya albarka.
Gaskiyar magana, mu dai ba abin da za mu ce da Rakwasham ɗin nan sai godiya. Allah ya daɗa rakwarkwasho masa alheri.
Domin ba ku bizar haji ko umara, a shirye muke tsaf.
Ga masu yin booking na hotel reservation a ƙasashen waje, muna yi.
Wai wai wai, muna ba da biza ga masu neman ilimi a ƙasashen waje domin ci gaban 'ya'yayanku.
Welcome to Rakwashan Travel and Tours.
Address is located at number 515 Korafi House, Ibrahim Taiwo Road, Kano. Ga masu bibiyan mu, za ku iya samun mu ta hanyar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok da kuma email ɗinmu at www.rakwashan.com. Thank you. Rakwashan Travel and Tours Nigeria Limited.
Rakwashan!
Travel and Tours.
Rankwashan Travel Nigeria Limited, kamfani mai matuƙar inganci.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata kenan, malamin mata.
Habiba.
Am anti.
Tabdija. Dama ana ganin ki.
Wallahi ya kwana biyu.
Lafiya kalau.
Sannu.
Haka kawai Habiba kin guje ni kin daina zuwa gidana, ko dai wani abun ne miki?
Wallahi baƙin zuwa ne ba anti, gaba ɗaya abubuwan duniya sun ishe ni. Ki duba ki ga irin kuɗi irin na babanmu. Yadda ake ganin mutuncin shi da daraja a unguwan nan. Wallahi in gaya miki, ya ƙanƙame komai, ya riƙe komai. Ke in taƙaice miki, kin ga wayar da nake yawo da ita.
To.
Wallahi.
To yanzu in banda abinki Habiba, akan waya ne zai hana ki fita? Saboda dai waya shine kawai zaki fasa fita, ba za ki ringa fita ki shiga cikin jama'a ba? Gidan nawa ma yanzu kina so ki gaya mun akan cewa waya ne ya hana ki zuwan gidan nawa?
To ai ba iya waya kaɗai ba, komai fa, duk wata hanya da kika sani wallahi ya toshe ta. Ke ni har kunya nake ji in dinga yawo da wayan nan. Kunya ba iya waya kaɗai ba.
To ni yanzu ban gane ba. To yanzu Habiba, me abin da kike yi min wannan bayani?
A'a, dama ina ta so in zo in same ki a gida ne fa mu yi magana, kuma sai Allah ya yi muka haɗu. Yanzu so nake ki ɗan bani shawarwari.
To Habiba. In ba dan saboda kar in yi sakatan baki a zo a ce wai kana ɗora yaro akan abin da ba shi ba. Wallahi wallahi Habiba, da sai in gaya miki akwai inda zaki kai baban naki, idan kika kai shi ana yi mishi, ana miki aiki, na rantse miki da Allah. Aiki kamar yankan wuka. Duk sai yadda kika ce wa babanki wallahi zai yi. Kai in millions ne kika ce kina buƙata babanki ya baki, wallahi zai baki, ba miliyan 1 ba ma kenan ma ba millions. Amma kin ga kar in magana ne a ce zan dora ki akan hanyar da ba shi ba, kin ga kina yarinya.
A haba anti, ai ke kin san duk ɗaya muke. Ke kin san da irin ire-iren abubuwan nan shine baki faɗa min ba, wallahi kar ki damu, ba komai.
Kin tabbatar?
Wallahi ba komai.
To shikenan. Ina nan gangare. Kin dai gane gangare ko?
Na gane gangare.
To akwai wani malami, ni na yi tunani ma kin san shi.
A'a.
Wani malami ne ana ce da shi malamin mata. Ya zo yana zaune a wannan anguwa. Kai, kin san Allah aiki kamar yankan wuka. Nan kusa da gidansa Ali. Ana ce da shi malamin mata, idan kika je zai miki aiki. Kai na rantse miki da Allah. Ke mota ma sai a ganki a ciki. A'a, Allah, ina gaya miki.
Kai anti, na gode sosai, yanzu yaushe zaki raka ni?
To, ni in raka ki kuma Habiba?
Eh ma.
A'a, Habiba ba dai in raka ki ba. Zan dai kwatanta miki kamar yadda na gaya miki tun farko. Kin ga yanzu idan kika je nan gangaren kusa da gidansa Ali, kina cewa malamin mata za a nuna miki shi. Ki je nan, in kika je biya buƙatar ki zai biya insha Allah. Amma ni maganar rakiya a'a. A'a.
Okay. To ba damuwa, na gode sosai, insha Allahu zan ƙarasa faka-faka da wuri.
To shikenan.
Zan samu in wuce.
Shikenan Habiba.
Na gode.
Allah ya albarka kin ji.
Sai kin gani, eh.
Shikenan sai na ji ki.
Okay, Okay, zan zo ai, kar ki damu.
Na ganki fa. Sai an jima.
To.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata kenan malamin.
Allah ya taimaki malam, wallahi labari na ji.
Ta.
Na yau tattaki.
Ta.
Na ce bari in zo in same Wallahi malam, babanmu ne.
Ta haka haka ne. Ta.
Yana da kuɗi malam.
Ta.
Amma kwata-kwata baya sakar mana gaba ɗaya, ka ga wayan hannu.
Mata ku gane shi.
Baban nan.
Wallahi.
Mai hali ne mai arziki amma baya muku.
Wallahi mai hali ne.
Malamin mata mu ƙaurace shi.
To yarinya, kin ta magana kin ki buɗe fuskar ki, ta yaya zan yi in fahimci me ike tafa da ki har ne miki bayanin da za mu gamsu da junan mu?
To ai malam, wajen naka ne, idan mutum ya zo in bai rufe fuskan ba sai a je a yi ta yama ɗiɗi da mutum, mutum yana zuwa gidan nan.
Yana zuwa?
Gidan nan.
To dan ɗin gidan me? In an zo me? Shine na ce miki wanda za su je su yaɗa ni su zage ni, ko duk uban da zai zagen ya je mana ya zagen, ya daɗe bai zage ni ba. Zagi ai baya ƙari, da yana ƙari da ya fito uwa kowa da uban kowa. Duk uban da bai zagen ba ni na zage shi. Ko baki ji ba? Gurin mu me yake da shi? Tashi ki ban guri, ba zan aikin ki ba. Idan na yi aikin ki shege ne. Tashi ki ban guri.
Malam, a zan buɗe, ai abin bai kai haka ba, zan buɗe mana.
To in banda fitsara ni zaki yi wa fitsara?
Allah ya huci zuciyarka malam, ai duk abin bai kai haka ba.
To in ba haka ba da rashin mutunci da gulma da kinibibi da san a sani gaida uwar miji a kasuwa, menene na wannan bayanin? Ki ce wai kin zo wani guri gun banza ne nan ko me? Ba buƙatar ki bace ta kaki nan din? Na yi kuwa na ce wani ya je? Duk uban da bai zagen ba ya daɗe bai zagen ba dan iyayen mutum. Duk wanda bai zagen ba.
To yanzu dai malam ka yi haƙuri, Allah kuma ya huci zuciyarka, ni ba wai don haka ba ne.
Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata ya.
Kutihi. Garzihi. Basaru. Fatukululu. Matakanini. Moɗa. Musubahu. Balawafa.
Malam Abba Designer. Malam Bala na mai kusa. Yarinya, gaskiya mahaifinki ba ƙaramin attajiri ba ne. Hatta da iyayenku ba sa jin daɗin kuɗin nasa?
Wallahi kowa.
Ta. Yarinya, aikinki zai yiwu. Amma abu ɗaya ne yasa jikinmu ya sanyi, kini bibinki. Da maganar rufe fuska ki ce wai a'a, wai kan wani yanzu dan Allah dan Annabi, in zaki je gurin likita zaki rufe fuskarki? In zaki je gurin likita zaki ji kunyar zuwa wani ya ganki? Sai gurin mu. Me muke yi? Har da za ki yi tunanin wani abu. Kina jin kunyar wani ya ganki kin je jami'a? Iye? Ko kina gudun warsan?
Ya haƙuri malam, Allah ya huci zuciyarka. In ka kula ban taɓa zuwa ba kuma ban san haka abin yake ba.
To ina da magana da ke.
To.
Abin da buga hannunki. Juya hannunki.
Malamin mata mu ƙaurace shi.
Muga kumatunki. To. Yayi. Abin da nake so da ke. Za ki je ki dawo mana gobe. Amma da sharaɗi, aljanu ba sa son hijabi.
To malam.
Kar ki zo mana da wannan banzan hijabin naki, ba sa son hijabi. Ba sa son wani abu da za a yi musu wani noke-noke ko kunya. Ni wanda muke tare da su ba su da kunya. Saboda haka ko da za ki zo, sai dai ki zo mana da riga da wando.
Insha Allahu malam, duk abin da ka ce min zan yi.
Ta, in kika zo da in ma za ki sako hijabin, in kika zo to nan ki tabbatar da cewa ba za ki ganni ba sai ba hijabi. Saboda kar aljanu su fushi su zo su ji miki. Ko baki ji ba?
Insha Allahu.
Ki tashi ki je.
To malam.
Kar a taho da wannan zuƙoƙin hijabin.
Na barka lafiya.
Ya in baki banni lafiya ba. Emergency nake? Kar ki taka musu ajiya. Fita da baya, fita da baya, fita da baya.
Ta ina?
Fita da baya. A fita da baya. Fita da baya na ce. Wai ke wace irin mutum ce ke?
Malam, ina wuni?
Ba na son gaisuwarki. Magana muka yi da ke na ce za a kawo kan kare, kuma kika zo min haka tsurarki. Haka fa muka yi magana da ke. Aikinki yana ci min tuwo a ƙwarya. Kina wahalar min da ƙwaƙwalwa ta wallahi.
Malam, ka yi haƙuri, ina sane da maganar da muka yi. Malam, matsala fa aka samu.
Ta me?
Ban samu ba.
To ba aiki.
Ba haka ba ne ba. Ba yadda za a yi a ce ba aiki ba zai yiwu ba, aiki zai yiwu, amma kan karen da ya gaskiya ban samu ba.
Saboda me?
To malam, ka san yanayi ne wanda ake ciki, ina zan samo kan kare? A kan karnukan nan fa faɗa ake yi, har kashe-kashe ake yi a eriyan mu.
A ina? Nan wajejen ku?
Kwarai da gaske. A kan kare sai a kashe mutum, to ina zan samo kan bakin kare? Shine na ce to bari na zo tunda su aljanun nan su da kansu za su je su yi wannan aiki, ko ba haka ba? In na ba da abin da na bayar, kaga sai su je su yi abin da za su yi. Amma ni gaskiya ba zan iya samowa ba, ka yi haƙuri.
Kika ce mutum nawa aka kashe?
To malam, ni mutanen da aka kashe ma ai ba iyaka.
Wai akan karen ake ta kashe mutane a garin nan?
Kwarai da gaske akan kare aka kashe mutum.
To gwamnati kuma tana kallo, kuma al'ummar duk suna gani ake wannan abun? Ki gaya min duk duniya al'ummar da suke haka, in ban da al'ummar mu.
To.
Ƴan uwanmu fa muke kashewa.
Sosai ma.
Kuma ran nan idan ka kashe, billahi lazi la ilaha illa huwa, iya hakkin bala'in da zai same ka har abada hankalinka ba zai kwanta ba.
Sosai.
Ba a kwamati ne?
A'a, yan kwamiti za su iya da su ne? Ai ba za su iya da su ba. Yan daba fa.
A tahori a ƙwace ma waya. A kan kare a kashe mutum.
Ah, to.
A kan kare. To duk duniya ki gayan al'ummar da take haka, ta ya za mu zauna lafiya? Kuma gwamnati ta sani?
A'a. To me gwamnati za ta yi?
Kamar ya?
Ai su yan daban su ne gwamnatin.
To ba matsala, Allah yana kallo, yana nan a madakata. Allah zai tambaye su. Ko kina da ja a magana ta?
A'a, malam, na isa.
To ai na san kina tare da su.
A'a.
Tsoron su zan ji? Sai in ki faɗar gaskiya dan kina tare da gwamnati, sai a ki gaya muku gaskiya? Ye?
To malam, ban da abunka, ni da nake tare da
Ku ta yaudarar al'umma. Ku ta wa al'umma ƙarairayi.
Malam, yi haƙuri.
Ba a tunanin lahira, ai ta tara kuɗin, ai ta tara kuɗin biliyan 3, biliyan 4, Biliyan 5, biliyan 6, tiriliyan, siriliyan, duliyan, ai ta tara ku tafi ku ta siyan gidaje a wasu ƙasashen da ba naku ba, kuma ku je a cinye gidajen nan. Ko makaranta baka gyara ba, ko al'umma baka taimaka ba a nan. Ga 'ya'yanku nan suna ta shan wahala, ana ta ɗora musu tallan gujiya, a sai gujiya kuma a ci gujiya, ga gujiya kuma a ci gujiya. Allah yana kallon kowa. Na rantse da girman Allah, mutum ya gama mulkinsa, ya gama hutunsa, ya gama duk jin daɗin rayuwarsa, kuma ka tashi Allah ya aiko ka je daga kai sai irin wannan yadi nawa ne ma ya kai yadi ko bandir ba za duk matsayinka a ƙasar nan ba za ka ci bandir ba. Yadi takwan ne. A toshe nan, a toshe nan, a toshe nan, a toshe nan, a ɗaura ƙafarka. Duk matsayinka, duk bodyguard ɗinka, ranar nan ba uban da zai tsaya a bayanka. Matar kamar aka kai ka ɗakin aka kwantar da kai, gawarka ba za ta kwana ba. Ɗaya ƴanka sai ta kyama ana ku shiga babu alaji ne ya mutu, suna gudunka. Tun anan ya isa mutum ya ji tsoron Allah.
To Allah ya sa
Gawa ke yanzu za ki kwanta da gawa a 30,000?
To malami.
A'a, ki kwanta da gawar limamin unguwarku a 70,000 ma liman ne ya mutu.
To Duk son kuɗi na bai kai ga haka ba.
Za ki kwanta a kusa da gawar? A ce ga gawa ki kwanta a
A'a, wannan duk son kuɗi na
Duk wannan bai isa ku ji tsoron Allah ba. Kina neman duniya.
Ni ina neman duniya amma ba ta ɓangaren gawa ba.
To shikenan. Za a kai kin an je kai ki tashi.
To malam, me abun yi?
Dan Allah an binne ki ki tashi. Haka ba za a sa mutum a haka, kinga. A haka. Haka. Za a danna ka ba wa fa a haka ba, sai a kutsa ka a haka.
To ai ni malam da cewa kai nan Islamiya ka buɗe mana mai ta zuwa ɗaukan karatu, don ni duk aikin da na zo yi ni ba shi kake min ba.
To.
Ni na ga kaman wa'azi ka koma.
Mu kin ba mu, kin ba mu?
To malam, in kuɗi ne ai na ce zan bayar.
A'a, kin ba mu sindilke?
To malam, ni da na zo a yi min aiki, ai kai ka san da kuɗi na a jikina zan ba da kuɗi a yi min aiki, amma ni sai wa'azi kake ta zuba min.
To ki je a zo da kuɗin.
To shine magana.
A je a kawo.
Yawwa.
Dubu
Ko ma nawa ne ni ka faɗa zan kawo a yi min aiki in dai aiki zai.
Miliyan 1 za ki kawo.
Ba komai malam, zan kawo. Ai da kuɗi ake neman kuɗi.
To kya ga yin kuɗi, ni na ga ɗan ƙaruna ma, na ga adana ni ka toge, na ga ɗan bangashi mutum. A nan garin aka yi sallau Musa dan iyayenki.
Kala.
To ni kya nuna min kuɗi? Tashi ki ban guri.
Malam, ya Ya haƙuri.
Kya nuna min kuɗi? Wace ce ke?
Ya haƙuri.
Me kike da shi?
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Abinda baki da plaza, baki da gidan mai.
Wai in Allah ya yarda zan yi ai. Zan yi.
A hanyar banzar?
Zan yi in Allah ya yarda, dama a hakan muke so.
To za ki gani ai. Kya gaya mun wace ce ke akan kuɗi?
Babu.
A nan garin aka yi sallau Musa. Duk ba abin da bamu gani ba.
Ya haƙuri malam.
Yanzu saboda girman Allah a ce saboda kare mu ta kashe junanmu saboda kare. Duk duniya wace al'umma ce take wannan abin in banda al'umman mu? Ko ina an ci gaba banda mu. Kuma yaran nan matasan nan suna da buƙata a taimake su. Ba su je jagaliya ku ba su 3,000, 4,000, 5,000 ba. Kuma mugunta kuke musu, ba kwa ƙaunar Allah. Mugunta ce ka ba ɗan jagaliya 10,000. Ku jawo su a jiki ku taimake su mana. In abin dan Allah za a yi. Ku gani in za su kashe karen ko za su yi dabar. Wallahi in kuka ja su a jiki kuka nuna musu mafita, wallahi ba za su yi dabar ba. Ai su ma al'umma ne, su ma suna da haƙi. Amma kowa ya ja kunnensa ya yi shiru. In ka yi magana shikenan sai wani ɗan tsinanne ya je yi kwamen izage ka. Tsinanne. In dai ka faɗi gaskiya sai a samu wani tsinanne sai ya je ya zage ka. Yo dan tsinanne ma ya zage ni ma menene ni? Tsinannu. Tsinannu. To tsinanne da ka tsine min kai me tsinanne? Dan tsinanniya. Dan tsinannu. Sai ku yanko hotonmu, sai ku yanka, sai ku sharri. Tsinannu, tsinanne. Dan tsinanniya ya tsine min. Ba al'ummar da take haka duk duniya sai al'ummar mu. Duk mun zube sharri. Allah Allah ake masifa ta faɗawa, ta faɗa ma kai dariya. Riga in ka canja sai an ma sharri. Ba a so mutum ya arziki. Tsinannu, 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 tsinannu.
Ku zo mu je IAA.
Baba, barka da yamma.
Barka ka dai yaro.
Baba, nan ne jihar Kano?
A Kano kake yaro.
Nan ne Haji Kam?
Ka zo Haji Camp.
Baba, nan ne IAA Giwa?
Kwarai kuwa.
Baba, ya labarin akwati?
Mu ko da muke da akwatuna iri-iri. Wai wai wai.
Zuwa a nuna mana?
Idaniyarka ta baka labari, yaro. Mu je ka gani.
Wajen siye da siyarwa mun shara cikin sauƙi. IAA Giwa, ku gane su sun bambanta. Kaya da nagarta sai AA Giwa, ku yo fahimta. Kala-kala akwatuna, jakunkuna a baya, sannan kuma ga takalma. Kayanmu ne na ƙasar waje, da akwai Dubai, ga Indiya, da akwai Qatar, hamma Kuwait, duk dai akwai kayan su ne.
Akwai na zuwa umara.
Ku zo mu ci.
Ai ƙwarai kuwa. Bismillah. Bismillah. Akwai abaya 'yar China, akwai 'yar Saudiya, akwai 'yar Egypt, akwai 'yar Dubai. Wai wai wai, yaro, da na so ka je sama.
IAA IAA Giwa ta ku ce, sai kun zo. A Kano muke, hajiken muke.
Na ganar wa ido na, baba.
Wai wai wai.
IAA Giwa, na yadda a jihar Kano ranka ta kaf ba ku da na biyu.
Ba mu da na ɗaya, ba mu da na biyu. Kowanne gasa mun cinye ta.
AA Giwa, mu ne duniyan takalma da jakunkuna.
Fannin akwatuna mun kere sa'a.
Abaya, abaya, mu ne duniyar abaya.
Wannan haka yake, ba iya nisa'u ya tsaya ba, hadda mu ma rijalai ga namu. IAA Giwa sun tanadan mana riguna dogaye don jin daɗinmu. Muna nan a Kano State, a Hajj Camp, daura da Kwastan Barek.
Domin ƙarin bayani ga lambobin wayar mu nan kamar haka.
Sai kun zo. Ina rijal.